Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai wasannin gasar cin kofin zakaru shine abin da za mu yi duba na tsanaki a kai, alabishi daga bisani kuma ɗan leƙa gasar cin kofin Europa da sauran bayanai da ke fitowa a duniyar ƙwallon kafa a daidai wannan lokaci, yayin da ake dab da tafiya hutun wasannin ƙasashe a daidai wannan gabar, tunda daga zaran an fafata wasanni a ƙarshen mako ƙungiyoyi za su samu hutu, jerin 'yan wasa za su dangana don murza leda wa jerin ƙungiyoyin ƙasashensu a daidai wannan gabar, yayin da nima wannan lokaci insha Allah zan ɗan samu ɗan nawa takaitaccen hutun kafin kuma mu da mu ci gaba da ba da bayanai da zaran wato hutun wasannin ƙasashen ya karkare a daidai wannan lokaci. Ko lokacin da muke tattauna da Buhari Lawal da rana, gaya mun yake ma kar ma in ka bayanai yau, musamman idan Barcelona ta samu nasara, saboda al'amura da suke gabana, ga jarabawa, ga sauran abubuwa da suke tafiya suke kai kawa. Ka rabu da shi, dan adawa ne. Barcelona sun yi nasara kuma dole in ka bayanai. Kun san ba zan daban bar ku kara zuba haka a banza ba. Dole ne duk rintsi duk wuya in ka bayani ko da a taƙaice ne kafin daddare nawa nawa in je in ci gaba da fuskantar abubuwan da na tisa a gabana a daidai wannan lokaci. Sai dai kai ku ci gaba da yi min addu'a. Sa'a da mu mai bibin suna nan magoya bayan Barcelona, Habib Tuke shi ma yana nan, duka magoya bayan Barcelona wanda duk sun tuntuɓe ni a yau sun nuna min goyon baya tare da mun fatan nasara a wannan jaraba da nake a daidai wannan gabar. To don haka ba zan yadda in bar ku ku ji kunya ba a daidai wannan gabar. Ku rabu da Buhari Lawal, na gaya muku dan adawa ne, dan adawa ne. A daidai wannan lokaci mu dangana gasar ta cin kofin zakaru, an fafata wasanni daga sassa daban-daban, kuma dole mu faro daga ƙungiyar ta Barcelona, saboda a yau muhimmancin wannan bayani ga baki ɗaya ta'allaka ne ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, saboda nasarar da suka samu a wasan da suka fafata a gasar cin kofin zakaru. Duk da cewar da gumin goshi suka sha a wannan wasa, duk da irin gwagwarmaya da suka fuskanta a wannan wasa, amma dai duk da haka sun samu sun tsallake wannan wasa kuma sun samu nasarar kwasan maki 3 akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto a cin ƙasar Portugal da suka dangana. Barcelona dai ta yi iya ƙoƙarinta a wannan wasa. 'Yan wasan ta na baya Roland Araujo da kuma Julius Kounde, magana ta gaskiya su ne jerin 'yan wasa guda biyu wanda suka tallafa wa Barcelona matuka wajen ganin ta samu nasara a wannan karawa. Dan wasa wato Roland Araujo kamar ya dawo a daidai lokacin da Barcelona take buƙatar sa ne. Da irin waɗannan wasanni ka zauna kai tunani idan babu shi Christian wato Andreas Christensen zai iya aikata irin wannan al'amari, ka san ba zai yi ba. Dole ana buƙatar 'yan wasa masu zuciya ne. Ka san 'yan yankin ƙasar kudancin Amurka nan yadda suke ƙwallo da zuciya da gaske suke abubuwa. Shi yasa dawowan suke da matuƙar muhimmanci a daidai lokacin da Barcelona take yunkuri na ganin ta shirya kanta na tunkaran wasan hamayya na El Clasico. Dan wasa shi ma wato abokin da suke taka leda a ɓangaren tsaron baya Julius Kounde, kaga irin rawar da taka wanda ya yi matuƙar tasiri wa ƙungiyar ta Barcelona a wannan karawa. Ga tsakiyar fili, duk da cewar Romeo bai nuna iyakar iyawansa ba, kuma rashin Frenkie de Jong ya fito karara a fili a wannan karawa da Barcelona ta yi da ƙungiyar ta wato abokiyar karawanta na Porto, duk da haka dai ta sha da kyar, ta yi gwagwarmaya, ta ja jiki. Ga dan wasa Gavi ya karɓi jankati. Ka san shi matsalan Gavi kenan, har yanzu bai girma ba, har yanzu yana ƙwallo fa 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 yadda ka san ana bin sa da gudu haka yake ƙwallo. Shi yasa dole ne sai an kwatanta masa ya rage irin wannan abu, ya san lokacin da zai irin wannan abu, kuma ya san lokacin da ya kamata ya kai matuƙar hari wa 'yan wasa a lokacin da ake fafata wasa aikata laifi, ba wai ko da yaushe ake yi kara zuba ba. Wannan katin gargaɗi na biyu da aka bashi bai kamata a ce ya bari an bashi wannan katin gargaɗi ba, bayani na gaskiya. A ɓangaren gaban Lamine Yamal da kuma ɗan wasa Joao Felix ma sun taka tasu rawar, amma fa har yanzu Robert Lewandowski babu labari, magana ta gaskiya. Lewandowski har yanzu akwai sauran aiki a gaban Barcelona na ganin ta farfado da karsashinsa, saboda a wannan kakar gaskiya wannan ba Lewandowski ne taka leda wa Barcelona ba ne a kakar ta gabata. Tabbas mun yarda cewa ko a kakar ta gabata ƙungiyar ta Barcelona a matuƙar wasanni da take buƙatar Robert Lewandowski ya tashi ya taka rawar gani bai samu ya aikata hakan ba, amma a irin waɗannan wasanni da karawa da ƙungiyoyi irin su Porto da Roland Antwerp da ƙungiyar ta Barcelona ta toki a zagaye na baya da wasu wasanni a gasar cin kofin La Liga duk yana zira ƙwallaye, amma kaga a wannan kakar duka babu waɗannan ƙwallayen gabaki ɗaya. Shekarun ne ko a'a ta ƙare ne sai yankin ƙasar Saudi Arabia. To za mu dai jira mu ga abin da Xavi Hernandez zai yi, wanda gashi ƙungiyarsa ta samu nasara a daidai wannan gabar. Shi ma mai tsaron ragar ƙungiyar ta Barcelona ba za a bar shi a baya ba, Ter Stegen ya taka tasa rawar ganin. Ka san dama abu abin shine fa idan ƙungiya kamar yanzu A ce Barcelona ta kai matakin zagaye na 16. Irin waɗannan wasannin dole za ta juya ta bibiya ta ce tab, mun sha wuya a lokaci kaza, wasan da muka doke Porto da ci ɗaya tak mai ban haushi. Dan irin waɗannan nasarori sun fi tsayawa a wuya, ko ita ma Porto za ta juya baya ta ce kai, wasan da Barcelona ta doke mu da mun samu kwashi maki uku a wannan karawa, da wani zance ake magana a halin yanzu. Irin waɗannan wasanni suna da muhimmanci, kuma wani lokaci dole ne sai kun sadaukar da kai da fata da komai da komai kafin kuma ku samu nasarar kwasan maki uku, wanda abin da Barcelona ta yi kenan a wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto da ta dangana ƙasar Portugal ta yi. Barcelona dai abin mamaki har yanzu a wannan kakar ba a doke ta ba. Da na ga wannan bayani sai da na zauna na yi tunani na binciko bayanai dangane da ƙungiyar ta Barcelona, na ga cewar fa tabbas a wannan kakar ba a doke ta ba wasannin ta gabaki ɗaya daga nasara sai kuma can jaras a cikin jerin wasan da ta fafata. Za mu jira mu ga abin da Xavi Hernandez da kungiyarsa za ta yi a wannan kakar a gasar La Liga da kuma gasar cin kofin ta zakarin baki ɗaya, tunda a wannan kakar kamar yadda shi Xavi ya faɗa, mataki na farko a burkan Barcelona a gasar cin kofin zakaru shine ta kai matakin zagaye na 16, abin da ta daɗe bata gani da idanta ba. Kusan shekaru 2 kenan a jere Barcelona bata samu nasarar dangana zagaye na 16 ba ga na uku. Shi yasa babban abin da ta tilasta a gabanta shine a halin yanzu ta samu nasarar dangana zagaye na 16 da kuma samu ta shiga wannan zagaye shine. Amma dai bisa ga dukkan alamu Barcelona tana kan hanya na ganin ta cimma wannan buri a daidai wannan lokaci. To mu tsallake karawar Barcelona kuwa a daidai wannan lokaci a gasar ta cin kofin zakaru, mu dubi sauran jerin wasanni da aka fafata a sassa daban-daban a gasar. Barcelona dai kamar da kaji ta samu nasarar doki abokiyar karawanta, yayin da a gefe guda babban wasa da ya gudana a ƙasar Ingila filin wasa na St James, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United ta ja ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG har gida filin St James Park, da ta mata wankan jegon ta dukan sakwara ba ta bar ta ba sai da ta mata caskan shinkafa kuma ta kore ta har da ci 4-1. Dan wannan duka ya fi ƙarfin duk inda kake tunani. Ƙungiyar ta Newcastle United ta casa PSG wuce tunaninka, ta mata duka na gaske, dan ci 4-1 ba wasa ba ne gaskiya a gasar cin kofin zakaru. Bayani na gaskiya kuma bayani shine har sai da aka 3-0 ma kafin PSG ta warware ƙwallo ɗaya ta hannun Lucas Hernandez, inda daga nan kuma ƙungiyar ta Newcastle United ta ƙara ba da furcinta ta hannun ɗan wasa Fabian Schär, wanda a ƙarshe haka aka karkare wannan wasa da ci 4-1 bayan ƙwallaye da jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Newcastle United suka yi ta zirawa a farkon wannan wasa. Bayani na gaskiya shine dama ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG idan har ka zo da irin wannan salo da ƙungiyar ta Newcastle ta amfani da shi na ganin ka fita ka je ka kai mata hari a gida ka tare ta kana ta buga ƙwallo, to a nan take fuskantar gwagwarmaya. Idan har 'yan wasan ka suna da wannan ƙwarin gwiwa a cikin wasa da suke fafatawa da shi tare da nagarta da kuma zafin nama a kowane wasa, dole ne su ba PSG matsala. Kuma abin da ya faru kenan a wannan kara da PSG da Newcastle United. Zuwa filin wasa na St James yana da matuƙar hadari. Kowace ƙungiya na ƙasar Ingila ta san haka, kuma babu yadda za a ce mai horaswa ya dangana wannan filin wasa amfani da irin salon da Luis Enrique amfani da shi. Ɗan wasa huɗu a baya, biyu a tsakiya, huɗu a gaba, ba zai yiwu ba. Ka san Newcastle za ta fito. Dole ne ya kamata a ce tsakiyar fili ya kamata ka tara mutane, saboda idan Newcastle ta fito duka jerin 'yan wasan ka su ɗauki ɗaya ɗaya a tare gida. Mun yadda PSG tana da 'yan wasan gaba da yawa wanda ta zuba kuɗi ta cefano, amma irin waɗannan wasannin dole sai ka san yadda zaka tafiyar da su. Luis Enrique ya tafka babban kuskure. Ƙungiyar ta Newcastle United ta samu nasara a wannan wasa duk da cewar ƙungiyar ta PSG ta kashe fam miliyan 400 a cikin jerin 'yan wasan ta na gaba kacal da ta cifano, kama daga Dembele, Kylian Mbappe, Gonçalo Ramos da kuma Randal Kolo Muani baki ɗinsu a daidai wannan gabar. Gaskiya gaskiya PSG ta da ku a wannan wasa, kuma magana ta gaskiya shine idan har bata farfado ta gyara kurakuranta ba a wannan kakar, ba ta da wani fata a gasar ta cin kofin zakaru. Bayani na gaskiya kenan a daidai wannan lokaci dangane da ƙungiyar ta wato PSG. Kylian Mbappe fa yana cikin matsala. Idan ka zauna ka dubi lissafin shekararsa 25 ake irin waɗannan abubuwan duka da shi. Shi ma ya kamata ya zauna ya tunani, za a ci gaba da tafiya a haka ne ya shafa shekara 9 a ƙungiya guda, koko lokaci ya da ya kamata a ce tattara kayan sai nemo ta ƙungiyar da zai samu nasarar lashe wannan kofi da kuma manyan kofuna masu muhimmanci. Ai bayanin ya kai matakin da ɗan wasa ya kamata ya zauna shekararsa 25 fa. Ya riga ya shiga lokacin da ya kamata a ce na murzale da manyan ƙungiyoyi ne, yana ba su abin da suke buƙata suna lashe manyan kofuna, ba wai kame kame a ƙungiya irin PSG ba. Magana ta gaskiya, za dai mu jira mu ga al'amarin sa yadda zai kasance. Kazalika ɓangare guda ma a filin wasa na wato RB Leipzig, City fa a wannan kakar akwai ɗan matsaloli gaskiya. Akwai matsaloli. Bayani na gaskiya shine mai sake lashe wannan gasa na cin kofin zakaru zai yi matuƙar yi mata wahala.
Bayani na gaskiya kenan. Kaga irin damammakin da Erling Braut Haaland yake bari kuwa, dama na yau daban na gobe daban. Kaga wasan su da RB Leipzig, irin damammakin da ya bari, yan wasan da Pep Guardiola ya sako daga benci ne ma suka zo suka tallafa ƙungiyar, suka ceto Erling Braut Haaland daga kurakuran da ya tafka. Kaga wannan Julian Alvarez din, wannan Alvarez ɗin kai dan wasa ne wanda da 'yan Madrid suna jin shawara na da shi za su fita su ce a siyo musu, in ga maka. Don wallahi idan suka samu Julian Alvarez tare da Rodrigo da Vinicius sai abin da hali, amma su Mbappe suke so. Amma wannan Alvarez din shine dan wasan da kowace ƙungiya a daidai wannan lokaci za ta so ta samu irinsa, kowane mai horoswa zai so ya samu irinsa. Kaga irin ƙwallon da yake shafa, wannan ƙwallon ko ɗaukan wani waje ma bai yi ba, kawai a yanda yake a ɗan cakuɗe a ɗan wani loko kawai samu ƙwallon ya ɗan dake ta, shikenan sai ƙwallo a raga kawai. Shi kansa mai tsaron ragan bai tsammanin za a buga wannan ƙwallon ba, kawai jin ta a jikinsa sai ganta a raga. Dan wasa Julian Alvarez ya zura wannan ƙwallo baki ɗaya. Ga Jeremy Doku, wannan yana ɗaya daga cikin 'yan wasa wanda suka shigo suka ceci City, suka kwato dan wasa Erling Braut Haaland daga kurakuran da ya tafka. Amma Phil Foden ya taka rawa a wannan kakar. City ta doke RB Leipzig da ci 3-1 a wannan wasa da suka fafata a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda ƙungiyar ta Manchester City abubuwa za su kasance mata a wannan kakar a gasar ta cin kofin zakaru. Kazalika gasar cin kofin Europa, ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool za ta dawo fagen daga a daidai wannan gabar. Amma fa ba inda hankalin mutane karkata ba kenan a daidai wannan gabar da Liverpool take shirin dawa fafata wasanni a filin ta Anfield a gasar ta cin kofin Europa. Kalaman da mai horar Jurgen Klopp ya dangane da karawar Tottenham da Liverpool a gasar ajin Premier bayan ya tabbata cewar an nemi afuwar ƙungiyar dangane da ƙwallon da Luis Diaz ya zira wanda aka kashe. Mai horar Jurgen Klopp bayani guda ɗaya buƙata daga hannun mahukunta a gasar ajin Premier, kawai a sake fafata wannan wasa. Shi shine damuwarsa, wanda kuma ba zai yi ba. Magana ta gaskiya, babu yadda za a sake fafata wasa ga baki ɗaya saboda kuskure ɗaya. Bayani na gaskiya shine Liverpool dole ta haƙura, kuma kamar yadda bayanai suka fito, shi wannan alƙalin wasa da ke ɗakin VR an riga an dakatar da shi daga alƙalanci na wasa wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Ko da a cikin filin wasa ne ko da a ɗakin VR ne, babu inda zai aiki idan har ana maganan karawar Liverpool ne a wannan kakar, saboda wannan babban kuskure da ya tafka kamar yadda bayanan suka nuna a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga yadda Liverpool din za ta kasance a gasar cin kofin Europa a wasan da za ta fafata da ma sauran jerin kungiyoyi irin su Brighton duka a gasar ta cin kofin Europa. Kasan kamar da faɗa, bayanai fa a wannan kwanaki sai an yi haƙuri, duk a taƙaice ne kawai za su zo maka, sai dai a haƙuri a ci gaba da karɓar su aka kafin kuma mu samu mu ci gaba da ba da bayanai kamar yadda muka saba 'yan kwanaki masu zuwa. A daidai wannan lokaci dai wasu rahotanni sun nuna cewar mai horas da 'yan wasan Manchester United Erik ten Hag, wanda bayanai ke ta kai kawo dangane da makomarsa a halin yanzu, sun fara duba da cewar mahukunta a United din, kamar da bayanai suka nuna, a halin yanzu ba su da wani shiri na zama su yi tattauna dangane da Ten Hag, ba su da wani shiri na zama su duba al'amarin. Suna da ƙwarin gwiwa akan Erik ten Hag, kuma sun masa uzurin cewar 'yan wasan da ya cefano ga baki ɗayansa a wannan kakar kowa ya fuskanci rauni, kuma yana da jerin 'yan wasa kusan mutum 10 da suke jinya a ɗakin jinya a daidai wannan gabar a ƙungiyar ta Manchester United. Shine uzurin da mahukunta suka ba Erik ten Hag a daidai wannan lokaci a ƙungiyar. Erik ten Hag dai bayani na gaskiya shine na cikin matsala bayan United ta sha kashi cikin wasannin ta shida na farko daga 10 da ta fafata, karo na farko cikin kusan shekaru 37 a daidai wannan lokaci. Dama haka ake farawa. Za a ce eh, ai ba su damu ba, ba za su yi magana ba. Sai a ji ga matakin za su dan dubi al'amarin, sai a ji ga matakin sun fara tunanin koransu. Daga zarar sun hango cewa ba za a je gasar cin kofin zakaru ba ne, sai su yi wannan sallama, saboda su babban burin su iyalin Glazer shine United ta je wannan gasa na cin kofin zakaru ta kuma karɓo kuɗaɗe da za a biya a gasar ta cin kofin zakaru, su shiga lalitar Manchester United, a ƙarshe su cire ribar su daga ƙungiyar kamar yadda suka saba. Su kawai shine damuwansu, shine abin da yasa suke mayar da hankali kuma suke ci gaba da ba da dama Erik ten Hag, wanda suna da fatan cewa zai farfado da martabar ƙungiyar a wasan da take fafata nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Amma dai za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. Bayani na gaskiya shine iyalin Glazer sun kashe kuɗi wa Manchester United a 'yan kwanakin da suka gabata. Gaskiya, mu magana ta gaskiya, sun zuba kuɗi a ƙungiyar. Yawa idan har mai horarsa bai ba da abin da yake buƙata ba a kore shi kenan. 'Yan wasan da yake a siyo masa ne aka siyo, ko ba haka ba? Su Sofian Amrabat na duk 'yan wasansa ne wanda ya siyo su. Mason Mount ya daɗe yana so ya same shi a ƙungiyarsa. Rasmus Højlund ma ɗan wasa ne wanda yake so. Andre Onana tsohon mai tsaron ragarsa ne a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ajax. To me yasa United ba ta kawo nasarori a wasanni, kullum sai doke ta ake yi?
Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa. A daidai wannan lokacin duka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.